Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a wani sabon shiri wanda ni Salim Salisu na saba kawo mana daga tashar mai albarka ta Salim Fortech. Inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi bayani a ajinmu na koyon kwamfuta da yaren Hausa, inda muka yi bayani akan me yake faruwa idan ka kunna kwamfuta. To, insha Allahu shirinmu na yau zai yi bayani ne akan wani abu da na manta wanda na sha'afa ban yi bayanin shi sosai ba. Kamar yadda na faɗa, idan ka kunna kwamfuta, bayan wuta ya gama zagaya ko ina, ta tabbatar CPU ka yana da kyau, za ta tabbatar flash yana da kyau, flash memory kenan, ba flash drive wanda kuka sani na hannu ba, sannan za ta nemi RAM, wanda tana ganin waɗannan abubuwa ukun kwamfuta za ta kama. Sannan ta nemi hard disk na huɗu, in akwai shi kuma akwai operating system a kai, za ta fara booting. A duk lokacin da kwamfutar ta ɗauki, bayan ta ga waɗannan abubuwa guda uku na farko, abin da take loading daga kan shi flash storage ɗin shine BIOS. BIOS wanda ya standing, wanda ake nufi da Basic Input Output Settings, wani ɗan ƙaramin software ne wanda yake running kwamfuta, wanda idan babu shi kwamfuta bata isa ta kunna ba. Kana kunnawa tana abin nan, zaka ji kamar irin fanka za ta yi ƙoƙarin kunnuwa, wani lokaci sai ta ɗauke. BIOS ɗin nan ya kasu kaso biyu, akwai legacy, akwai UEFI. Bambancin legacy da UEFI shine UEFI shine sabo, shine latest one wanda ake amfani da shi, shi kuma legacy tsohon yayi ne. Babban abin da UEFI yake da shi, shi wanda ya fi legacy da shi, shine tsaro, shine ba da tsaro. Latest UEFI yana zuwa da wata fasaha wacce ake kira da secure boot, wanda idan dai har an yi shi yadda ya kamata yana taimakawa kwamfuta sosai, saboda yana canja alaƙar yadda kwamfuta take communicating da firmware. Firmware ɗin shine su BIOS ɗin da sauransu. Windows 11, idan dai har mutum yana so installing ɗin shi yadda kamfanin yake so, dole sai system ɗin yana supporting secure boot. Shi BIOS ɗin nan, kamar yadda aka faɗa, Basic Input Output Settings, shine yake allocating, yake wato yake rarraba RAM, yake dubawa ya tabbatar RAM yana nan. Sorry, ba yake dubawa ba, yake duba ya ga yawan RAM ɗin kai. Daga nan ya duba yawan hard disk kafin ma ta fara booting. Shi yasa idan ka kunna ka shiga BIOS settings, zaka iya ganin yawan hard disk ɗinka da yawan RAM ɗinka da abun nan da kake da shi, sannan kuma har ta gaya maka wasu external device, external storages da suke jona a cikin kwamfutar ka. Wanda in ka shiga cikin BIOS settings a ciki, zaka iya canja boot priority, wato tsarin yadda kwamfuta ta yi booting. Shin kana so ta booting ne daga flash ko daga hard disk ko kuma daga CD-ROM? Wanda idan ka jera su boot order, ana kiran shi boot order, idan ka fara sa flash, to idan flash ɗinka da operating system akai, kana kunna kwamfuta za ta tafi booting ɗin yin installation. Idan kuma babu, za ta tafi next in ba ta samu bootable file ba. Haka ma idan kamar yadda akwai fasaha da na gaya muku a wancan shirin na live CD, idan flash ɗinka yana ɗauke da live CD files, kana kunnawa shi za ta yi ƙoƙarin booting, ba ta yi ƙoƙarin booting Windows ɗinka ba. To kusan a taƙaice bayanin da zan yi kenan. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka yi sabon shiri. Sannan kuma kamar yadda na rubuta a wancan lokacin, idan muka saki shiri yau, rana ta gobe rana ce ta ansa tambayoyinku. Idan babu tambayoyi, za mu tsallake rana, sai mu sake kawo muku shi na gaba a rana ta uku. Za ku iya turo mana tambayoyinku ta comment ko ta WhatsApp, Facebook, TikTok.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.